Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, wato Thunder Blowers Online TV. Shiri ne kamar da kuka sani wanda muke kawo muku baƙi kala daban-daban, 'yan siyasa masu riƙe da madahun iko ko kuma wasu wanda Allah ya ara ma wata dama domin fayyace wasu muhimman batutuwa wanda ke da tasiri da kuma alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. A wannan satin da ya gabata, kusan idan akwai koke-koke na al'umma kuma da ƙorafi wanda al'umma suka bijiro da shi a faɗin Gusau, babban birnin jiha, shine matsala ta ƙarin kuɗin wutar lantarki da suke zargin hukumar ba da wutar lantarki ta shiyar Kaduna ta yi. Akwai wani da ya zo mana nan da bil kamar ya aza hannu ga kai cewa shi da ke biyan naira 5,000, gashi an bugo mashi bil na naira 27,000. Yana magana albashin shi kacokam naira 14,000 ne yake karɓa. So wannan abun ya sa muna ganin akwai buƙata na mu zanta da masu ruwa da tsaki ko kuma waɗanda suke da haƙƙi ga wannan matsalar domin fahimtar me gaskiya abin da ya faru. Matsalar wuta matsala ce wadda ta shahi rayuwar al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya. Babu wani ɗan tahaliki ko mahaluki wanda ka ce yana iya rayuwa ba wutan NEPA. Matsaloli tsakanin 'yan NEPA da kuma al'umma abu ne wanda shekara da shekaru ba a iya magance shi. Duk abin da aka cewa duk wata ka ba da, duk wata ka kawo, la'akari da matsalolin da akwai ga al'umma, so abu ne wanda sai an kai zuciya nesa. A wannan ɗakin mun samu karɓar Alhaji Ahmad Mustapha Muhammad, wato babban manajan cinikayya na kamfanin ba da wutar lantarki na reshen Kaduna, wato KEDCO. Yana a wannan ɗakin kuma za mu share tsawon awa ɗaya cur domin tattaunawa akan matsaloli da kuma al'amuran da suka dabaibaye sha'anin ba da wutar lantarki a jihar Zamfara, yadda al'umma suke biyan haƙƙin wutar da suke sha, matsalolin da suke tunkara da ƙalubale, da kuma yunƙurin da suke na ganin cewa sun kyautata mu'amala tsakanin shi kamfanin nan na rabon wutar lantarki da kuma su al'umma da ake wannan aikin. Alhaji Ahmad Mustapha Muhammad, muna maka barka da shigowa a wannan ɗakin namu na tashar Thunder Blowers a shirinmu na Tiryan Tiryan.
Jama'a, assalamu alaikum.
So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin gundarin shirin. Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan shirin. Manaja.
Na'am.
Kusan tsarin ba da bil ɗinku na wannan watan, magana ta gaskiya, ina ganin kusan maganar da shugaba Buhari ka faɗi, jiki magayi, kowa ya ji ga jikin shi. Wasu 20,000, wasu 30,000, wasu 18,000. Akwai wanda ce min ɗaki biyu a gidan shi gwalab bakwai, amma an ba shi bil na 18,000. So wai me ya faru? Shin kuskure aka yi wajen buga bil ɗin nan ko da gangan kuka yi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu gidan wannan yanar gidan talabijin na yanar gizo na Thunder Blowers.
Na'am.
Sincerely speaking, is one of the stations wanda ake gani online wanda mai tasowa. Muna fatan cewa zai ɗore.
Na'am.
Idan da irin hirar da kuke da mutane da kuma irin abubuwan da kuke kawowa, sincerely speaking, abu ne wanda yake ya kamata a yaba muku. So on behalf of the company, we are appreciating you.
Alhamdulillah.
Abu na biyu, mun zo wannan kafa ne kuma saboda ganin yadda ta samu popularity. Muka san cewa da yawa online users can be able to have access and kuma su samu knowledge, su samu ilimi a kansa. So we use this avenue in order to to engage yawa.
Ku samu mutane ku musu bayani.
So abu na farko shine, gaskiya muna ba mutane haƙuri.
To.
Abin da ya faru akan wannan bill ɗin ba wai laifinmu ba ne, amma a bisa tsari ne da kuma bin dokoki da kuma yarjejeniya da aka yi. Abin da zai ɓata mutane rai shine ganin cewa ai kamar an ce an dakatar da ƙarin kuɗin wuta. To me kuma yasa aka yi wannan ƙarin kuɗin wutan? Haka ne. 1 ga watan September, that is watan 8, an yi ƙarin kuɗin wuta wacce hukuma watan 9, wadda hukuma musamman na ido ta zayyana cewa za a yi ƙarin kuɗin wuta daga 1 ga watan September har wani lokaci.
Watan 9 dai ko September, na'am. Na'am.
Daga 1 ga watan September aka samu ƙarin kuɗin wuta. Amma a lokacin mutane suna kan, because muna da sashi biyu na amfani da wuta ko kuma na yadda ake yin biyan kuɗin wuta.
Bill ɗin, na'am.
Akwai wanda muke kira prepaid, sai za su sayi wutan ne kafin su yi amfani da ita.
Kamar irin katin waya.
Yauwa, masu katin mita mai kati kenan.
Kamar ka sai recharge card dai, in ka sa kati ka yi waya.
Very good. Kaga ba su yi amfani da ita ba.
Na'am.
So amma dai suna siya for their own use. Me za su yi da ita? Amma dai sun siya. Idan ba su da ita, ba su da kati, ba su da amfani da wutan. To akwai kuma kashi na biyu wanda muke kira postpaid. Wato sai an sha ka biya.
In ka sha, in ka sha ka biya. Haka suke faɗa.
To a wannan lokacin a September, kaga consumption ɗin zai zama na August kenan. August consumption to be paid in September.
Na gane.
This wannan muna October, October consumption to be paid in October.
In November.
No, in November, November in December, that is postpaid kenan.
Na'am. To.
So which wato na farko ma in gaya muku cewa duk wanda aka kawo bill yanzu misali, duk lokacin da aka kawo maka bill aka ce ka biya, to bashi kake biya. Because already ka riga ka sha wutan. Yes, ka yi contesting a ce me ban sha haka ba me amma dai ka sha, bashi ne.
Okay.
So akwai wani nauyi na biya wanda ko da ko za ka ce naira 1 ce za ka biya, ka tabbatar cewa ka riga ka sha.
Na'am.
Wanda kuma muke cewa asara da menene sakamakon sha da abin da ya shiga ake gano riba ko kuma faɗuwa.
Ko faɗuwa.
So 1 ga watan September aka yi agitation, aka ƙara kuɗin wuta ga masu mita mai masu amfani da mita mai kati. Daga ranar 1 ga September kuɗinsu ya koma daidai da abin da muke kira new tariff plan, wato service reflective tariff.
Na'am.
Tsarin ba da wuta na iya wato yawan ba da wuta, yawan biyan kuɗin wuta.
Sabon tsari. Na'am.
Because zan zo wurin.
Okay.
Because we have what is called band system.
Dama muna da tambaya akan na'am.
We call it a band system. An yi shi ne band, an yi ƙarin kuɗi ne a bisa yadda tsarin ba da wuta yake.
Na'am.
An raba ba da wuta gida biyar. Akwai rukunin A. A, band A kenan.
So waƴanne kalan mutane ne su?
Yauwa, band A kenan.
Na'am.
Waɗanda za su iya samun wuta na awa 20 a rana. Za mu ba su wuta uninterrupted power supply for good 20 hours minimum.
Hours. Kamar wace unguwa a Gusau misali in za mu ɗauka?
A Gusau za mu samu Samaru, layin Samaru da layin bypass NNPC kenan.
Na'am.
These are band A. Waɗannan 3 kV line da muke da su kenan a jihar Zamfara.
Wancan NNPC ta bypass.
NNP bypass.
Okay.
Waɗanda suke kamar Rijiyar Gaba, sorry, wanda suke hanyar Karma, gidan a hotel ɗin Karma.
Na gane. Wajen gidan dawa ɗin nan. Okay, Karma, na gane Rijiyar Gabas.
Wannan layukan all those are very good.
Wajen Road Safety Office nan. Okay.
Su Anguwar Shado, su gasu nan dai da sauransu. Waɗannan suna muna kiransu kamar su Janyo ta Gabas, kamar su Takama, kamar su area like that.
Na'am.
Muna band A. To tsarin su kaga waɗannan su mun san muna ba su wuta, sun kuma san yes za mu ba da wutan awa 20 mafi ƙaranci, ya kamata awa 24 amma dai mafi 20.
Eh, gaskiya.
Band A. Akwai band B. Su kuma za mu ba su wuta mafi ƙaranci awa 16 a rana. Ƙasa da awa 20 amma za su iya samun 19 in akwai wutan. Amma dai a lalacewa za su samu wuta na awa 16. Su ma akwai nasu kamar Tudun Wada, kamar Locust, kamar Damba, kuma kamar Talatan Mafara, kamar muna maganan kamar Motorgate, kamar waɗannan su ne kamar Gada Biyu GRA kenan.
Kamar wace, kamar wace unguwa? Mu Damɓa fa? Okay, duk mu ne 'yan Bambi. Na'am. Na'am.
Duk waɗannan suna band B. Su ma tsarin su iya kuɗinka iya shi amma on that basis.
Na gane.
Akwai kuma band C.
To.
Su kuma awa 12 ƙasa da awa 15. Su kuma Sabon Gari kaɗai ce a jihar Zamfara.
Ke samun.
Wato muna da office, muna da office, muna da wato office guda, muna da feeder service center kenan guda 25.
Na'am. Santoci 25.
25 a cikin 25 ɗin nan biyu sun shiga rukuni na A.
Okay.
Tara Sun shiga rukuni na ba. Ɗaya ta shiga rukuni na ca, C kenan. To wannan ƙarin kuɗi ya shafi rukunin A, B, C kawai.
Ito akwai wani category bayan C?
Akwai D, akwai E, akwai awa 8, akwai awa 4.
A nan Zamfara? Nan Zamfara yanzu akwai?
A ƙauyuka.
Ok, ƙauyuka.
Duk ƙauyukan jihar Zamfara.
Ok.
Maradun, Bakura, Maru, Bungudu, Tsafe, Ƙauran Namoda, they are on average of 8 hours per day.
Gumi.
An kuma yi haka ne don a rage yawan asara da ake na ba da wutar rashin recovery. So mun yi segmenting, mun raba iyaka inda za mu rarraba wutar daidai da wannan awoyin, kuma muka san cewa in aka sayar da shi za a samu riba. So na yadda wannan sabon tsari yake kenan.
Na gane.
Don haka su daga 1 ga wata masu amfani da mita mai kati daga ranar prepaid, in ka je siyan kati za ka siya akan sabon tsari.
Prepaid meter kenan. Ita ma.
A lokacin aka zo aka ce za a tafi yajin aiki ranar 20 ga wata.
'Yan ƙwadago suka ta kiɗi.
Wanda yauwa aka zo, to cikin 20 da za a tafi sai aka ɗaga. Da aka ɗaga, akwai tsakanin kwana 20 ga wata zuwa 27 ga wata an yi zama tsakanin gwamnatin tarayya da 'yan ƙwadago da mu da sauransu, aka cimma yarjejeniya cewa to an dakatar da abin nan ranar 28 ga watan. Ranar 28 ga watan.
Da takwas ga wata.
To don haka 28 ga wata masu amfani da mita mai kati aka yi reversing price daga tsoho, daga wannan sabo zuwa tsoho, wanda har yanzu haka muke, kuma har yanzu suke siya, kuma ma postpaid su ma haka.
Ok. Zuwa tsohon again.
To da aka zo wannan watan, wata ya ƙare.
Kaga bill ɗin tsohon wata ne za a biya.
To na tango, na gode Dakta, na gode da ka fara gano wannan bayani da yauwa.
Tunda ya terminating daga 28. No, to ai ka san shi abu sai da bayani.
So kaga yanzu thank God, ya za a yi bill? Kun ce kun dakatar. Ce a'a, ai abu ne mai sauƙi. Da
Kamin a dakatar kuna saman sabon tsari.
ƙungiyar ƙwadago ga ki a ƙasa, gwamnatin tarayya ga ki, Ministry of Labor ga ki, the value chain energy sector ga ku. To what is the way forward? Me ya abin yi? To adalci ake so, eh, to shikenan.
Tunda mu dai mun riga
Kar ku manta, on 1st to 27, those on prepaid buy on this, therefore postpaid has to be applicable to them.
sun biya sabon tsari.
Su ma haka ya za musu.
Ok. To.
To sai yasa duk wanda zai duba wanda yake rukunin ABC zai ga cewa sabon tsari an caje shi da sabon tsari.
Shi wanda ya kawo min nashi ina ji Marere yake. To ban san Marere A ne ko ba?
Yauwa, sabon tsari ne, naira 51. Ba ne, ba ne.
To nan ne yake da 16,000 ɗaki biyu.
Yauwa, ba ne, kana ji? To ba ne.
Eh.
A haka aka raba wutan ga kowa da kowa. Saboda haka waɗanda su kuma suke ƙauyuka suka saba wannan awa 8 ƙasa da awa 11, su kuma suna na tsohon farashin su, bai shafe su ba.
Ba canji.
Saboda mun san wutar da muke ba su, ba su damu ba, kuma bai yi wannan ɗinsu ba.
Kuma ma ba masu hali akwai sosai ba.
To mutane abin da suke yake faruwa a nan shine a to ya mutane babu bayani. Amma yanzu mun yi wa mutane bayani kuma mutane sun fahimta.
Gaskiya.
Amma yanzu maganar da muke so mu ce mutane su yi haƙuri. An dakatar da, amma ga yadda dalilin da ya sa bill ɗin sai yasa suka zo za su ga cewa idan suka duba bayan takardar mu za ga cewa tsohon farashi ne a rubuce. Amma a wannan sabo, saboda wannan ba mai ɗorewa ba ne, ba zai dawo ba watan gobe. To amma an yi amfani da shi ne don kada su ma masu mita mai kati su zo su yi bore. Ka san komai yanzu komai na kowa na bore ya ce a'a, mu ma ba mu yadda ba, a dawo mana da kaza, za a yi asara.
Na bore ne gaskiya.
So dole kowa ya ɗauka.
Ƙwarai.
A bugu da ƙari, mutane suna mantuwa. A wannan process ɗin da muke ciki, kar su manta kafin a janye a ƙarin kuɗin wuta saboda an janye tallafi. 2 ga watan wannan shekara, that is February, watan 2 har zuwa watan 7, gwamnatin tarayya ta umarci dukkan wani kamfanin da ke raba wutar lantarki a Najeriya, Disco kenan, suka fito da wani abu da ke kafi.
Disco kenan.
Kafi that is masu gida, masu amfani da gida layi ɗaya da layi uku. Mai layi ɗaya mu a Kaduna Electric, kada ka caje shi ƙasa da naira 1,900.
A wata.
65 units fixed is fixed. Sun ba mu kada ka caji wannan single phase residential 65 units at the rate of 26.37 naira. We comply. Za ga mutum an kawo mishi ya saba biyan 5,000 because ya faɗa wannan category, zai ga dubu ɗaya ƙasa da 2,000, wani ya ce haka zai biya, wani ya je biya 5,000 ɗin shi. Duk an yi haka ne don a rage bashi saboda an hango za a zo wannan inda muke. Me layi uku, saboda ba mu da layi biyu. Mutane su kula, mutane na amfani da layi, waya guda uku a gidansu.
Za ga neutral da phases guda biyu illegal ne. Ka ƙara ɗaya ko ka cire ɗaya. That is to say you have a standard line. Mita mai kati ko mitan mu normal tana da a gaskiya sai ka ƙara ɗaya ya zama three phase complete, akwai kuɗinta.
Yanzu mu masu uku illegal ne kenan, don ni uku garan gaskiya waya uku. To.
Ko kuma ka rage, ka cire ɗaya ya zama ka koma single phase, shi ma akwai kuɗinta.
To nawa kuɗinta ita three phase?
Eh, ya danganta, kowanne za mu zo nan wurin.
To.
Amma kowanne kowanne. So abin da muke so a nan, shi ko mai layi uku a wannan lokaci ana cajen shi 130 kilowatt hour per unit.
Okay.
Shi ma wannan fix ne aka ba mu.
To a wata a caje shi nawa kenan?
A caje shi less than 4,000, 3,640 something, 275 VAT in ka haɗa shi ne zai baka 3,900.
No.
People were very happy. Suka ce wuta ta ga kuma ingancin wuta. Amma kuma we are asked to,
Ku tsaya within the range.
and we do that. Za mu karɓo wutan 3 billion. Za mu zo mu billing gaba ɗaya, idan muka yi billing ɗin less than 1 billion. Ka gane abin da ke nufi? And we collect less than 1 billion.
Na gane.
Ka gani ina, I'm talking about company wide.
To ya kuke settling?
That is the issue is the debate between us and the government. And it is the settling that come about wannan issue din cewa to gaskiya is no longer sustainable for government to continue meeting up the liquidity gap na collection losses.
Yayi yawa gaskiya.
Kana ji abin da suke bayarwa a shekara.
A sa matsayin subsidy.
Gap just ba wai ba subsidy na wannan na collection na wannan 46 billion annually.
Wanda gwamnati ke ba da, na gane. Ga shekara.
So it's unsustainable.
Wallahi.
So mutane ina gani sun fahimta. So kaga a wannan lokacin, Malam Anas, mutane sun ji daɗi.
Na.
Wani ya zo yana biyan naira 2,000, wani na biyan dubu, sai mutum ya ce ya saba. Amma ya san cewa ba haka ba ne. Kuma muna bayani mu ce to wannan abun fa ba mai ɗorewa ba ne. Wani an yi dan ka rage bashi saboda za a zo mita mai kati. Wani an yi ne don ka tara kuɗi a cikin account ɗinka, ya zamanto cewa kai kake bin kamfani. Wani da yawa ba zan gaya maka cewa a wannan lokacin da aka fara daga watan 3 zuwa watan 6 na a kowane wata ina yin asarar naira miliyan 16 na mutan wanda ba zan karɓi kuɗi a hannunsu ba, suna negative, suna minus.
A tsarin Gusau area office.
Yes, suna minus. Sun biya excess because they were asked, ana ya kamata a caje su 15,000. An caje shi naira ƙasa da 2,000, ya je ya biya 10,000, yana bi na 8,000, ya ƙara kai kuɗi. To akwai su da yawa, wani 30,000, wani 40,000. Ka gane abin da ke nufi? Because they know what they consume.
Na gane. Na.
Kuma it is at their own, ba su yi ƙashin cewa nawa ka kawo mun ba. But sun je they know.
Saboda sun san suna shan wutar.
Amma da wannan abin ya zo, da aka zo wannan ƙarin kuɗin ya zo, bai shafe su ba. Saboda ana cirewa daga negative ɗinsu.
Na gane.
Wani akwai wanda zai yanzu wata 5, wata 6.
Yanzu kamar akwai wani bank aje sai a yi pulling kawai.
Yeah, of course, negative ne, the plus and minus.
Eh.
A account ɗinka zaka mun ce ma minus kaza kake ba mu. So idan aka kawo positive, zai cire minus and positive, wanda ya fi rinjaya zai zauna. So akwai mutane da yawa wanda they are in negative because they take advantage of that. So mu kuma wa'ansu wanda ba su take advantage haka ba, it's become a cry out. Wanda sun manta inda a ce to shikenan naira 2,000 ne da aka dinga asara daga watan 2 har watan 7, ka zo nawa ne to ka biya at once. Ya yi daidai ai. Eh, an ma ragi. Ya kamata ka biya 4,000, sai muka kama 2,000, sai kana ta biyan 2,000, sai muka ce to gwamnati ta ce a yanzu kai ciko. To 2,000, dubu biyun ka gida shida, in ka nawa kenan? 12,000. To 12,000 da 2,000 nawa kenan?
12,000.
14,000. In normal ga talaka kenan.
Na fahimta.
To wani 3,000, wani 4,000 in ka tara kaga is justifiable. To amma dai mun ba mutane haƙuri cewa wannan abu ba mai ɗorewa ba ne, su yi haƙuri.
Na.
Amma ga sannan kuma hukumar da ke sa mana ido, wato Nigeria Electricity Regulatory Commission, ta fito da circular ta ce mu raba.
Regulatory no.
Sakamakon zama da aka yi tsakanin ƙungiyar ƙwadago da gwamnatin tarayya da mu da sauransu, wanda aka dakatar da ƙarin kuɗin wuta ranar 28 ga wata.
Da ku. Na.
Don haka a caji mutane na abin da suka sha a watan jiya based on sabon tsari daga 1 ga wata zuwa 27 ga wata.
Zuwa 27.
Wannan shine abin da muka yi.
To masu kallon mu, muna zantawa da manajan harkar kasuwanci na sha'anin kamfanin ba da wutar lantarki ta KEDCO da ke nan Gusau, wato Ahmad Mustapha Muhammad. Kuma muna tattaunawa ne a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan akan matsalar ƙari da aka samu ga kuɗin biyan kuɗin wuta na wannan watan. Kuma ina ganin mintin ga 20 da muka yi yanzu aƙalla ya shimfiɗa wadda za ta fara walwale ma mutane kai dangane da matsalolin da aka tinkara, musamman magidanta da suka fara kokawa. Dama amfanin wannan shirin na Tiryan Tiryan shine mu kawo masu haƙƙi domin su fayyace, su yi bayani a fahimci yadda tsarin yake. Za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, don muka dawo za mu shiga karo na biyu na wannan tattaunawa.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kai aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shirin namu na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin manajan harkar cinikayya na kamfanin wutar lantarki na KEDCO, Alhaji Ahmad Mustapha Muhammad, a wannan ɗakin namu, kuma na tattaunawa ne akan matsalar tashin farashin wutar lantarki wanda magidanta suka fuskanta musamman wannan watan da ya gabata. Manaja, an ce in ka ji ta mai kiɗi ka ji ta mai rawa.
Gaskiya.
Kamfani kuke running, target ake baku kuma gwamnati kuke biya. Wai shin a Zamfara me target ɗinku, kuma kuna meeting target?
A'a. Wato ka san ita wuta tana da ma'auni.
To.
Tana da ma'aunin ɗaukowa da kwanta in megawatts. Mu ba wa mutane in kilowatts. And you see, ita inda muke karɓowa, wato ta line 33 kV through transmission line, akwai mita. And you know, aka ce akwai ma'auni. Ma'aunin yana gaya maka ne akwai wato demarcation inda muka yanke daga wuri kaza zuwa kaza su ne kaza. Za a sa musu mitan nan ta auna. Za mu je. We go there with the transmission, with us, with the auditors, with the energy audit. We take the, za mu ɗauki ainihin abin da aka sha. Za mu zauna, za mu kawo some factors da muka ce, a za mu yi contesting. A kun sha confirm. Na sha 2 megawatt misali. Eh, na san abin da na bayar.
Kuma na Na raba.
Because we are working. Muna, na ce na bayar. Sai na zo na ce a ban yadda ba. Ai a lokaci kaza an samu kaza kaza. Okay, duk an ji. A cire, a yi plus and minus. A cire technical losses. Idan aka cire technical losses, the whatever remain is the real energy da muka sha. That real energy, it has a three category of customers da suke shanta. Akwai MD customers, maximum demand. Ƙananan masana'antu. Wa'annan ƙananan, babu ƙananan masana'antun da suke tare da suke shan wuta da mu ba tare da suna da mita ba. So su kaman bankuna, kaman ma'aikata, manyan ma'aikatu suna da mitoci.
Gidajen mai duk suna ciki?
Suna ciki, ya danganta da category ɗinsu. Wayan ba duka gidan mai suke cikin, kaman dai bankuna.
Na gane.
Kaman ginneries.
Ginneries.
Ka gane abin da ke nufi, kaman farms haka, kaman irin manya-manyan farms haka. So su suna da mita. From what we take from transmission line, wanda muke kira grid energy, za mu cire abin da su suka sha ta mitar su.
Direct.
Direct. Kaga mun sani, wanda kuma muna billing su 100%. Ba ma cire musu wani komai saboda a iya kuɗinka iya shagalinka ne.
Na gane.
Sai mu zo category na biyu na mita masu kati. Muna da number of customers.
Bayan MD, mi sunan na biyun?
Prepaid meter.
Ok, na prepaid meter.
Mita mai kati.
Na.
Because haka ake samun rukuna na shan wuta.
Na gane.
Sai mu zo masu mita mai kati, su kuma mu ga nawa muke da su.
Sannan nawa ne average consumption ɗinsu? Na sannan nawa ne average target ɗinsu? Saboda ka san su prepaid ne.
Na.
So you can't cewa sun sha. Amma muna da la'akari da abin da suke katin da suke siya.
Sai a yi value based on.
Saboda ba za ka iya justifying actuality ba.
Na.
Let's be frank. So akwai methodology.
Kana iya sayan kati ƙila sai ta shiga wani sati, wani wata, sorry.
Very good. A wani ma zai shiga watan ne. Ka gane? Amma ana duba an average ba zai gaza kaza kaza ba zuwa kaza. Sai a cire. So abin da ya rage na postpaid masu bill kenan irin ku.
To.
To ku kuma ku kuka fi, su ne kuka fi kowa yawa. Ku ne kuma aka fi ragawa, amma kuma ku ne kuka fi ƙorafi.
Gaskiya. Haka ne. Saboda talakawa sun yi yawa cikin.
You understand what I'm saying? Let's be frank and realistic.
Na. No, haka ne.
Ku ne wanda ka gane ko ka ga kamar yadda na ce rukuni da farko. Ba ɗaga ƙafa, mita ce, idan miliyan ya sha miliyan zai biya.
Ƙwarai kuwa.
Mai mita mai kati ya san sai ya siya zai cire.
Zai sha.
To amma kai ka sha ɗin. Mun tabbatar maka ka manta cewa na baka wuta sati 2. Hankalinka kwance ka kunna kayi biki misali.
Ƙwarai.
Ka gane wannan gidan mai mita mai kati ba zai haka ba, ya kunna komai, an yi biki, an zauna lafiya, an yi komai da rana, an yi menene, an dafa ruwa, an dafa abinci duka, sai na kawo maka 7,000.
Ga fridge, ga AC, ga TV. Wutar da rana ma za a bar ta kunne.
Sai ka ce mai haba manaja, ya kawo min 7,000, nawa na sha, me nawa nake samu? Kaga mutum ya ta'allaka da abin da yake samu ne. To abin da muke so shine mu ce muna samun an average consumption na in naira value 400 million
Wutar da ake sha a Zamfara.
a jihar Zamfara with the improvement in supply. Wai wannan ma ina ga commercially kenan.
Na gane.
Wannan ba na baka raw energy ba ne. A'a, in a real wanda za in na mai da shi naira am kobo, in na samu wannan kuɗin ya ishi ya, at least it has covered because akwai losses da na cire.
Ro, I understand.
To amma nawa nake samu? A highest my ever collection is 136 million wata.
Ga wata. As against target na 400.
400 kuma watan jiya ne. Dan ƙarin wannan mutane da suka samu, ka gane abin da ke nufi, a watan jiya ne na samu wannan highest collection.
In ba shi ba.
121, 126. But we keep on the business. Ka gane abin da ke nufi?
Na.
To ka gaya min, Malam Anas, a nan ne ake so idan yanki ya transformer ta samu problem, in canza transformer da wuri.
Ta yi manaja ba ku canza transformer.
A ina zuwa, zan kai ka, zan kai ka ne, zan kai ka ne.
Ban son ka shiga wannan layin. To.
Ai in this new system, we call it service reflective tariff.
Na.
We are asked, we are going to maintain the network.
Na.
In ka ga ba a samu, dan har ido aka ce kowa ya sa. Mutane su sa ido. Akwai situation room by transmission. We must to ensure, ka gane ko, is achievable and is sustainable.
Na.
Abu ne mai yiwuwa kuma mai ɗorewa. Shi wannan system, wannan sabon tsarin. Sai sa ya zama cewa mutane gwamnati ke cewa no going back because plan ne wanda a nan gaba talaka zai gane cewa yes, because zaka samu wutan, zaka yi amfani da ita.
Na fahimce ka.
Idan kana kasuwanci za a dawo da martabar kasuwanci. Saboda yanzu misali masu walda da masu niƙa da suke ƙarƙashin band A, band B, band C ba su da ƙorafi. Saboda dai gwargwado da babu ita kuma babu tabbaci. Amma yanzu akwai wutan, akwai tabbaci, zaka fitar tun safe ko ba ka san awa nawa zaka samu da rana, ka san awa nawa zaka samu da daddare.
Ga ta nan ma yanzu muna sha.
Ka gane abin da ke nufi? Dukka ka sani because ka san kana da 16 hours. So at worst idan na baka, in ka ga na ɗauke maka fiye da awa 8, to akwai tseko.
Daga can.
To tsekon kuma idan muka gyara, to shine za ka ga kuma za ku ce yau NEPA sun manta da mu ne. Yau sun ba mu 24 hours. Dan yana faruwa.
Wato ana ramko kenan.
Another we do compensate. Amma dai ana mantawa.
Wallahi.
Duk ana manta, duk muna wannan. Za ka ga mutane da yawa sun ce wai manaja kun manta, wai yau mai ɗauke wutan nan ya mutu ne? Nace me ya faru ne? Ba ku ɗauke ba. Muka ce to ai mun samu ingancin ba da wutan ne. Don haka dole ne mu ma mu saka muku. To amma kuma in aka tashi sai kuma a zo a ce mana ai ba mu da mutunci na kwana ɗaya. Idan ban ba da ita ba ta kwana ɗaya, NEPA baka da mutunci.
Wallahi. Musamman mata dai wallahi cikin gida su ta complain.
Manaja, manaja yau kwanan mu 10 ba mu da wuta manaja. 'Yan kaza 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 kaza. To duk irin abubuwan da muke face, amma alhamdulillah gaskiya kasuwanci a jihar Zamfara alhamdulillah. Saboda gaskiya muna faɗa kuma ana ji, ana saurare kuma mutane suna ƙoƙarin kamantawa. So gaskiya kamar yadda na faɗa mun yaba. Watan jiya mun samu 136. We are hoping this time around 150. We are going to improve a little bit.
A in kun koma tsohon tariff ai ƙasa za a dawo manaja.
Ko ba gane ba? We go that no problem. Ah, ai we kaga ko with this efficiency da kuma sa mitoci dan mutane suna ta siyan mita mai kati.
Yes, gaskiya. Wai yanzu zan so in ma wannan tambayan ma.
Now,
Yanzu in aka ce by percentage, a mutum nawa gare ku yanzu a saman database na wanda abin da yasa nake so ina so mu gano out of it mutum nawa da prepaid meter. Yanzu wanda kuke ba bill, wanda a saman database naku na NEPA, mutum nawa kuke da shi a wannan area ɗin?
okay, mun yi na dawo review meeting last week. Bari in sharing idea da kai.
Now.
A jihar Zamfara waɗanda suke muka taɓa yi wa bill, muka taɓa wanda, that is to say, wanda a yau tun lokacin NEPA we handed over ai. Mun akwai abin da muke kira AR, account recoverable, account ɗin da muka yi recovery daga tsohon NEPA, wanda a nan jihar Zamfara muka suka ya taɓa gida, ya taɓa laƙa wuta, an taɓa mai bill, ya shiga database.
Daga tsohon NEPA.
As I'm talking to you, muna da 50,000.
Mutum 50,000.
50,000.
Household.
Household wanda muka za mu iya bragging. A cikin 50,000 ɗin nan, 8,200 ba su da wuta ko kuma they are not active.
Ga account ne amma dai ba su.
They are not active.
8,000.
Wani genuine, wani is not genuine. Kuma wannan abin ya samo asali wa'ansu yawan canza ma'aikata ya sa sun ɓoye bill ɗinsu saboda yana da bashi. Sai su zo su ce ba su da bill. Sai a zo a ta neman baƙon wuri ne ya zo. Ya zo ya ta nema. Mutum ba zai yi adalci ya faɗi gaskiya ba. Ka zo sai ce sai a ta neman bill ɗin a rasa.
Sai a baka kana ta.
Kuma kowane wata ana mishi bill yana nan. Akwai kuma wanda mu mun sani kaman ƙauyuka ne ko kuma transformer ce ta samu matsala. Muka dakatar da bill ɗinsu har lokacin da za a gyara bill ɗin.
Ha, maybe a canza. Eh.
To wannan kaga za su iya dawowa. Don sai sa muka ce akwai kuma code 04 temporary waɗanda su kuma wa'annan mun yanke su ne sakamakon yanke su za su iya dawowa wata ɗaya, wata biyu.
Na gane.
Su ma to wa'annan 8,200 ɗin. To wanda in ka cire 8,200, ina da 41,800. Su ne active wanda na san cewa, wanda na san cewa ana yin murza musu bill takarda na biyan kuɗin wuta.
41,800. To duk suna biya.
To amma ka san mutum nawa ke karɓan bill ɗin? Bill ke kai masa?
A bill ba kaiwa kake yi ba?
Ai shi nake kai maka.
Eh.
Idan yanzu kaga wancan ai na ce wancan untraceable ne.
Na gane.
Then out of active, they are active customers. One way of the maybe wrong transformer, wrong information, wrong menene. So ba we are unable to deliver. Wani zai zo office in yi magana sai a ciro a bashi. So muna delivering in 38,000 bills.
Cikin 41,800.
Cikin 41. To wa'annan da suka rage muna neman su. Wanne zai yi wa kanshi adalci ce ba a kawo mishi ba dan ya san haƙƙin shi. Sai ya zo office a ciki amma suna nan ba wai suna akwai masu shi. Amma mu ba mu san masu shi ba.
Kuma suna shan wutar.
Mu in muka ce mu departmentally kenan.
Na gane, I understand.
But sannan kuma yaran su kuma ko saboda aiki ya musu yawa da sauransu, ka san in ka kawo bill za ka koma wani shiyan ne. Kafin ka ce kana da yaƙinin cewa zan in na dawo wannan sai in ce to bari in bari sai in na zo yankan wuta. To wani za ka ga cewa wani lokacin da aka zo yankan wuta ake zuwa mishi da bill. Saboda kada a samu tsaiko. But muna so mu inganta wannan wurin ganin cewa mun samu phone number, accurate phone number, accurate email address wanda idan muka yi bill already za ka fara samu text cewa bill ya fito.
Gaskiya.
So kaga wanda ba shi da bill ɗin shi ya ga ba mai text ba zai iya zuwa da wuri-wuri ya sanar da mu. So kaga a nan wurin za mu san cewa wa yake. So mun fara experimental da sauransu.
Na.
Then a cikin wannan 38,000 suka karɓi bill. Mafi an average a wata wata ya zo ya fita ana samun 18,000 da suke responding to payment.
Wayanda ke biya.
18,000. 18,000. 18,000 ɗin su suke accounting for. Sannan kuma cikin wannan 18,000 ɗin na haɗa maka da mai mita, mai kati da sauransu. So wurin karɓan kuɗi, kana ji?
Da nan yaƙin yake ba. Na'am.
MD customer masana'antu, ƙananan masana'antu suna bani kashi 48
Cikin 100 na bill ɗin da ka ba su.
na abin na karɓa.
To yarjejeniya ce?
A'a, that is contribution ɗinsu kenan. Idan na karɓi 120 million, that means I have collected almost 50 million from MD customers.
From wa'yannan.
I will collect 15 million from PPM. Then the rest, wanda I supposed to collect 200 million from you, Malam Anas da sauran 'yan uwa, amma kuma ku ne kuke da wannan kuma kun fi son kowa.
Then the remaining na namu na mu duka kenan. Eh, mu duka kenan.
So the issue is that gaskiya ba ma meeting target. But wannan bai taɓa discouraging ɗinmu ba. Abin da muke cewa mutane shine sai sa muke cewa a dinga ƙarawa. Mun yi experiment. Muna ganin cewa okay, ƙarancin ma'aikata ya sa mutane because kamar yadda na gaya maka in ka duba 38,000 da 18,000 akwai bridge na wajen nawa.
Wallahi kusan
To sai muka employing wa'ansu QSA.
me ake nufi da QSA?
Wato wani kamfani ne wanda muka ba su, muka ɗauke su kwantaraki na yankan wuta ga waɗanda ba su biya ba.
Okay. Na gane.
Za ka gan suna da wata kayan su riga biri da wando, orange color da komai. Su dai a contractor su kamar masu sa ido ne da kuma bin bashi.
Na gane.
Ba sa karɓan kuɗi. Abin da muka sani kawai su je ina bill ɗinka gashi in ka biya su ƙyale ka, in baka biya ba su ce je ka biya. In baka biya ba yau gobe suka dawo su yanke maka.
Idan suka ga cewa akwai yaƙinin gidanka kana biyan abin da ya yi ƙasa da abin da ya kamata ka biya, su ce ka biya bashi. Duk da yin haka, haƙa bata cimma Ruwa ba.
ruwa ba.
But still, with this platform muna ƙoƙarin mu ga cewa mun wayar da mutane kai. To amma dai akwai inganci, saboda me? Zuwan su ya sa mutane da yawa, kamar watan jiya mun samu mutanen da ba su da bill wajen 3,000, kuma mun musu bill.
To. Wanda ba su da bill.
Ba su da bill, wanda ba mu san inda kuɗin suke shiga ba. Ko ba haka ba? To amma mun yi ƙoƙarin mu ga cewa mun kukkulle wa'ansu su ce ai NEPA 2, NEPA 3, menene.
Na'am.
To duk mun ce musu je banki su biya ga wanda ba su. To yanzu ma mun kulle, mun yi declaring, mun window, mun ce duk wanda ba shi da bill, tsakani da Allah, ba wai ka ɓoye bill ɗinka ba dan bashi yawa.
Na gane.
Wanda ya san ba shi da biyar har a tun da yake a rayuwar shi, in zai tsaya gaban Allah ya san cewa ba taɓa mai bill ba. To ka zo za a yi maka bill kyauta kuma a baka yadda za ka zo. Kuma mun yi ƙoƙarin haka kuma mun bayar. So da yawa mun rage wannan kuma asarar shi ya ba mu dama muka inganta.
To manaja, ina son yi ma wata tambaya because ina da ni personal experience. Ya kuke reconciling bill? Kamar misali, wane ya zauna gida sai ya fita, sai na shiga gidan. Ƙila da sunan haya, ko kuma ni na sai gida hannun wani amma na isko tsohon bashi na wanda na sai gida gare shi. Sannan ni yanzu ni a sabon mai gida. Sannan da muka kaga yarjejeniyar sai da gida, ƙila ba a yi maganar bashin NEPA ba. Sai ka zo ka ɗora ni saman bashin wani.
Alhamdulillah.
Ya za mu yi?
Very good.
Don ni ta faru da ni.
A mai anguwa na yawa.
Muka yi ta jayayya da su, na ce ban biya don ban biyan wutar da ban sha ba.
Mai anguwa da dillalai su masana ne akan wannan abu.
To ya ake yi mu sanar da mu don al'umma da ke kallo.
Mun gaya wa jama'a. Very good, cewa idan za ka sayi gida, na farko dai account, wato shi account bill kenan na gida, mutum ɗaya ke da shi.
Na gane.
Yau idan Anas kana da account biyu, sai dai ba different, sai dai different area, ba different, ba dai transformer ba.
Na gane.
Maybe kana da gida a Marere, kana da gida a Gada Biyu, kana da gida a Bypass. Shine za a ce Dr. Anas, Dr. Anas, Dr. Anas.
To ni kaga bari in baka misali, ni yanzu Damɓa nake amma bill uku garan.
Amma idan a Very good.
Ina da gida biyu, ina da gonan kaji, kuma kowane bill ɗina ya mai, kuma duk cikin Damɓa.
With different name. The name is not the same.
No, gidajen biyu duka suna guda kuma Eh to, ban san yadda tsarin.
Amma account fa? Nan zan kai ka kenan ai, shi nake cewa shi account number mutum ɗaya ke da shi.
Eh to, eh to. Okay. To. Ko da different suna, sorry, ko da gida biyu ne.
Account, in dai account ne.
Okay.
That account da an ce an buɗe wannan account, wannan number to bai canzuwa.
Da suna Anas Anka. So ba za a yi account biyu da suna guda ba.
Ka gane abin da ke nufi?
Na'am.
So idan aka zo muka san cewa wannan gidan, mu gida muke dubawa da service.
Na gane.
Ba mu san waye a cikin gida ba. Take note.
No.
Mu gida muke, mu ba a ce ai ni baƙo ne, mu ba mu sani ba. Abin da muka sani shine wannan gidan yana da wuta, yana da account.
Yana da account kuma ga sunan wanda yake ɗauke.
Muna kawo bill, muna kawo bill. Ana fito mana da bill, a ce mana gashi an biya, mu bari mu tafi. Saboda haka idan ka zo ka ce a ba naka ba ne, abin da muka ce in za ka sai da gida, duk dillalin da aka kira ko mai anguwa a ce a kawo bill. Mun yi, we have, mun a kawo bill.
Okay.
Bill should be part of the liability na wannan gida. Bill.
So to be paid by who? Eh ma Okay, ya zan cikin negotiation kenan.
Ai a the issue kai of of course. Ai abin da muka faɗa sai sa da yawa muke yi.
To kaga wanga point ɗin is now.
Ka gane abin da nake nufi? So da yawa zaka zo saboda me? Ai kai ka san in zaka sai gida akwai wuta ko babu wuta.
Ƙwarai.
Ai kaka idan ka rufe cewa a'a kana son gidan tukunna ba akwai wata matsala. Dole duk kowane gida cikin kashi 100 sai ka samu kashi 45 yana da bashi. In za a sayar da shi.
So don haka in ka sai shi ba wani arrangement, liability ya hauka.
Saboda haka in ya sai ba, of course. So da yawa kuma ina gaya ma ko last week na kashe wani wuta haka.
To.
Wannan gidan me sunan shi, gidan lecturer ne ya zauna a gidan.
Na'am.
Shi kuma lecturer ɗin, shi kuma landlord ɗin shi ma lecturer ne.
To.
So wancan tenant ɗin yana conniving da wa'yansu baya biya. Da ya tara mishi wannan bashi for over one year plus bai biya.
Bai biya.
Ya zo ya same ni, commercial manager ya ce da Allah na zo da wata damuwa ce. Ina da tenant. Kaji, kaji, kaji. Na ce ai irin ku muke nema. Let me give you the history. Yaushe ya shiga ya bani date. Yaushe ya fita ya bani date. Na ce to a lokacin da ya shiga ranar farko ga abin da ya tara, ya ce haka ne. To har ya bar gidan a lokacin da ya bar gashi nan. Ya zo ya auna abin da yake bi na kuɗin wuta 160,000 and 120,000.
120,000.
Ya kai shi tribunal with the fact and figure. Ya ce ya taɓa biya, ya ce ya kawo mishi shaida.
Evidence.
Ka gane abin da nake nufi?
Eh.
To in dai to cut you short, wannan mutumin has to write an undertaking and pay back 90,000 out of the money.
Kuma landlord ɗin ya ɗauki wannan kuɗin ya zuba a cikin account ɗin. To ga to God be the glory, kuma sababbin da suka shigo gidan su kuma yanzu su kuma rabon su da biyan kuɗin wuta shekara ɗaya kenan yanzu. Kaga da wani scenario.
Na fahimce ka.
Sai da na tashi sai na ya ce in ba shi bill sabo saboda akwai mutane a cikin gidan.
Na.
So that zai san su kuma meye yana dubawa su ma. The last payment ɗinsu was last October. Wani abin ya faru last week. Ya ce to yanzu zai je ya laƙa a ƙofar gidan wannan receipt su ga cewa yes, ya biya ₦90,000 ko to su tana su ma nasu na nan sai sun biya wannan. So what I'm trying to say, kaga wannan ya nemi haƙƙi, kaga bai bari, kaga wa'insu abin da muke sa haka ake bari idan mutum ya tashi sai mutum ya ci ai shikenan. Idan sabo ya zo, kaga na nake nufi, sai ya ɗauki wannan nauyin ya ɗora alhakin ba alhakin shi ba ne.
Na fahimce ka very clear.
To mu ba gaya mana ba.
Don ni an ta rigima da ni ce ban biyan wutar da ban sha ba, but
To you right in ko in ka zo abin da muke gaya maka shine ka san wanda ka sai gida a wurin shi in ba a daɗe ba kenan.
now.
In yana nan, go back to him and remind him back. Then we come to reconciliator. Wannan magana ita suka fito mana da wani abu da muke kira Kaduna Electric Debt Recovery Policy.
Okay.
Wanda muka fito cewa to shikenan mun kasa kashi uku.
Now.
Akwai wanda yake so to shikenan ya ji wannan bashin nashi ne amma yana so ya biya, ya za a yi? Sai muka ce to in za ka biya gaba ɗaya kana da ragi na 25% na total.
Na total. Kamar wanzu wanga mai 120,000 in zai biya gaba ɗaya sai a cire mai 25%.
Zai biya gaba ɗaya. Front ya zai je ya biya automatically ya zama sabo.
Sai
Akwai wanda zai biya kashi 75, shi kuma za mu ba shi 15% discount. Akwai wanda zai biya 50 something, 51 to 59% of it, shi kuma za mu ba shi 5% discount da sauransu. So mun fito da irin wannan dai mu samu mu encouraging.
na gane.
Sannan kuma kana yin haka za ka sa mita mai kati ne. Ka gane abin da ke nufi? To kana sa mita mai kati shi kenan.
Ina so za mu zo ga wannan Masu kallon mu, kuna kallon shirin tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin business manager na kamfanin ba da wutar lantarki da ke shiyar Kaduna KEDCO, wato Alhaji Ahmad Mustapha Muhammad a wannan shirin namu na tiryan tiryan, kuma inda yake bayani akan yanayin yadda suke gudanar da ayyukansu da korafin da bayani akan korafin da al'umma ke akan tashin farashin kuɗin wuta da aka fuskanta a wannan watan. Za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, in muka dawo za mu shiga zango na ƙarshe na wannan tattaunawa a cikin wannan shirin namu na tiryan tiryan. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya, batutuwan da ke kai suna dawowa.
Online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki, talakawa me an kayo muku na kirki.
Online. Online.
Ana so a gani a ina an kai aiki, birni da karkara za ku gani online.
Online. Za ku gani online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu domin al'umma a wayar da kanmu.
Online. Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkanmu da dawo a cikin wannan shirin namu na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers Online TV. Muna karɓar bakuncin business manager na kamfanin wutar lantarki na Kaduna Electric a wannan ɗakin namu, kuma muna tattaunawa ne a cikin shirinmu na tiren tiren. Allah ya taimake ka.
Ranka ya daɗe.
Shekarar ka kusan 4 a jihar Zamfara yanzu.
Na gaskiya.
Wai me ya ƙalubalen da zaka ce ka fuskanta A wannan aikin?
Kai.
Musamman ka san aiki na ɗan NEPA misali, tunda mun saba da NEPA, ɗan NEPA da al'umma.
Wato wannan tambayar naka na ji daɗin ta. Saboda lokacin na zo jihar Zamfara 4 years ago, wato hurɗa, saboda na fito daga Zaria ne.
Na.
Yadda muke tafiyar hurɗarmu da kwastomomi a Zaria was very friendly and cordial. Amma da na zo nan sai na tarar cewa kai Wato an koma bera da kuliya da mage ne.
Tsarin gaba ɗaya.
Da bera ne da mage. Saboda haka Menene abin yi?
Ana wasa ɓuya.
The first thing we do is to create a customer relationship. Me customer relationship? Mun dinga mu inganta sauraron customer tukuna. Da customer ya kai gagarin cewa ba shi da bai san ma inda zai kai ƙara, bai ma san cewa shi akwai teburi mai karɓan ƙorafi ba.
Wallahi.
So when I came in as a commercial manager, which is one of a unit in my office, so na inganta shi, wanda a yau da yawa ba wanda zai ce bai san commercial da ma ka ɗauko za ce ai tafi yar kuka kawai ka je ka samu commercial manager zai saurare ka da sauransu. Yes, dole in saurare ka saboda ni ne shugaban masu karɓar ƙorafe-ƙorafe na jihar Zamfara.
Ƙwarai ku.
Duk wani ƙorafi da zai zo ofishina kan teburi na, idan in ba a resolving ɗin shi ba, to za a koma sai za a fara sabo ne.
Ya zagaye ne kawai.
Zagaye za a yi. So ni kuma tunda na ga haka, sai zama cewa idan na zo, tunda kamar alƙalin ƙarshe ne, to sai ni kuma na duba, sai na auna, ba a cuci kamfani ba, ba a kuma cuci Customer ba.
customer.
So sai ga cewa kowa yana maka addu'a, yana maka fatan alkhairi. Na ɗaya kenan. Na zo garin nan, sata wuta yayi yawa, sata wuta, energy theft. Mutane suke ganin cewa Alhamdulillah, alhamdulillah.
Waya ake sata wuta ba da mutanen ku ba.
Na farko, mutum ne yake da mita mai kati. Wannan tsaya ba da daddare ne, mita yake da shi mai kati. Sai wuta ta ɗauke, kati ya ƙare, yana da buƙatar wuta. Sai ya kira electrician, sai ya ce cire min ka bani wuta direct zuwa gobe da safe. Gaya mun ɗan NEPA ne ya zo ya aiki?
Ba ɗan NEPA ba.
To sata wuta. A kuma wannan ya yi laifin, idan ya yi laifin tara na wannan lokaci da ya yi, let's say ya yi shi ne ƙarfe 2n dare, sai ƙarfe 8 ko 9 sai muka zo gidan muka kama wannan abu.
To wani hukunci?
Kaga duka duka bai fi awa 6 ba da yin abu. Abin da doka ta ce shine, na farko za a ci shi tarar ta naira 50,000 idan mita layi ɗaya ne, 100,000 idan layi uku ne.
Na'am.
Sannan za a ci shi taron nauyin wutan da yake sha na gidan shi, monthly consumption, za a yi calculating wata 6.
Duk cikin hukuncin.
Duk cikin hukunci. Sannan kuma zai biya da connection fee. Idan kuma mitar ta lallace, sai ya sai sabuwa. Duk wannan ba ma yi, ba ma ɗauka. Duk wannan mutane suna yi, suna yi. Akwai kuma doka, za mu iya kai su kotu a yanke musu hukunci. A wannan babi akwai gwamnatin tarayya. Lokacin da hukumomin rarraba wutar lantarki, wato da muke kira ANED, Association of Nigerian Electricity Distributors, suka kai korafi wajen gwamnati cewa satan wuta is one of the basic problem in Da yake fuskanta.
Na'am. da suke fuskanta.
A nan aka yi setting ɗin committee under the chairmanship of the Attorney General of Federation, me sunan shi?
Malami.
Malami. Ministry of Justice aka yi wannan, suka fito da wani abu da ake kira SIPTU, Special Investigation and Prosecution on Electricity Offenses. It is a template. Once we establish an energy theft with a fact, one fact, then there must be a procedural and rulings, prosecutions to the last kobo, and which the cases ba za a taɓa yi withdrawing ɗin shi ba, sai dai ofishin Attorney General Federation. That is number one.
Na.
Duk ba ma yin wannan.
To.
Number two, akwai abin kira collection losses. Muna magana ne akan sata, asara kenan muke magana.
No,
Kaga na maganar wuta, yadda ake sata wuta, an saci wuta.
Ina biye da kai ba.
Sannan kuma akwai masu sata wuta ta gani, ta gangan, ta sane. Baka da wuta, eh, NEPA ba ta aiki da daddare. Idan dare yayi kawai zaka laka.
In so ya ta yi ka kwanci.
To me aka yi? Sata wuta.
Sata.
Muna can mita, ka kumanta mita na can tana reading. Naka ɗin da kake gaya mun, ni ban sani ba. Kai ka gani, baka gaya mun ba. To mita ta auna har da shi wannan ɓarawon da ya sata da daddare. Mun zo mun ce to wannan transformer kun shuce, a ƙarya ne. Ya za a yi kaza? Ka manta maƙocinka ya sata baka faɗa ba? Waye zai biya mishi? Tambayan kenan, waye zai biya mishi? Saboda muna amfani wannan transformer da kuke shan wuta tare da shi. Tana da ita ma ma'auni, muna auna ta duk wata. Akan haka muke ba da abin da kira load ɗinta. Wannan kai yanzu in ba mu san shi ba a cikin database ka yi shiru. Saboda haka dole mu ɗora maka kai ka biya mishi. An abin da ke faruwa kenan.
So da sai sa kaga cewa yanzu angonni da yawa da kansu suke zuwa su kawo mana ƙara. Wani ku je gida ba shi da, ba mu san ta inda ke samu wuta ba. Muna zuwa mu kama, sai mu ji ba ma tara a mai bill. In 5,000 ne ya ragu ya koma 4,000. Mun kamo wancan ya koma 3,500. Mun kamo akan transformer. Mun kamo mutum da that is it.
Kaga daga nan har a rage.
And da yawa za ga cewa waɗanda suke akwai transformer wanda zai da yanzu ka duba consumption ɗinsu is very low. Is as a result they have higher number of customers are higher than other transformer wanda suke da higher customer but less customer in the database. So in ko kuna da less customer in the database, you will never see the reality of it. Saboda haka yanzu dole ne da ni da kai mu tona asirin masu sata wuta. Na uku, vandalism. Sace-sace na wato kayan na'urori.
Kayan wuta irin transformer haka da.
Abin yana ci mana tuwo a ƙwarya. Mutane da yawa za suna ce mana ai ba mu inganta tsaro. Dan Allah an mana sata. Ga asarar da muke na wannan.
Mm.
Yanzu kuma an zo an yi sata. Da wanne za mu ji?
Kaga bugu biyu kenan.
Ba mu mai da kuɗin wuta ba. Wanda ma suka yi wannan ɗin. Sannan kuma abu na ƙarshe na ƙarshe na ƙarshe shine mutane ba su son su yi wa kansu adalci su biya abin da suka sha. Suna amfani da son kai. Na farko kasuwanci ne. Ka cire abin da kake samu kan harkar wuta.
Mm.
Ita ba da wuta, inda kana samun wuta ba ruwan shi da abin da kake samu.
Ƙwarai ko.
Frankly speaking, let's treat electricity the way we treat other business.
Haka ne.
Mun ji mun yi akwai inda muka samu, in muka samu tsaiko wajen ma'auni, wanda kuma yanzu muna nan muna son mu yi mass metering.
Kamar banki haka.
Amma kuma mutane muna so su san cewa kana ji ko wai biya, wai sai an biya albashi ba bai zama hujja ba na biyan kuɗin wuta.
Eh. Na'am. Eh, amma kai ya kamata ku yi la'akari da fi.
A'a, na kai mutane ne.
Na'am.
No, muna ɗagawa, muna son mutane su san, su fara sanin me kasu, ba hujja ba ne.
Ba hujja ba ce.
Kai ne to yanzu misali idan muna so wuta ɗaya ga wata muke ba da, muke remitting.
Mm.
To ba biya albashi ɗaya ga wata ba. And 30% of my customer are salary earner. To ina za mu samu wannan wuta? Kaga zan je in so na wanda zan iya managing baka. Ba za ka same ta isasshiya ba. Then you tell me that kana biya babu. That is why aka yi avoiding ɗin wannan abun aka dawo da shi service base. Kaga abin da ke nufi? So therefore ba zai zama mun cewa yardstick wai ka ce wai a dan kana samun 16,000 kuma bayan kana son wutan, kana shan wutan 10,000 ka san kana sha.
Very well.
Ka tsaya in za ka nemi alfarma ka san ka yi adalci ka nema.
Sai ka nema.
But don't see nawa nake samu nawa ke kawo mun. In ko haka ne bari a sa maka mita mai kati.
Na'am.
To za ka san nawa ne daidai da abin da ke sha. Bari in kai ka Malam Anas kafin ka yi min wata tambaya.
Na'am, ina da tambayoyi biyu.
Mutane da yawa, manyan mutane irin ku, kuna zuwa ku rubuto a ofis dan Allah ya za a cire mana wannan mita.
A mu ƙanana ne ai.
Kuma mutane ne wanda muka sa mitan saboda me? Ai maganin faɗa.
To wai manaja, prepaid meter nan mutane wasu na ta ƙorafi a kai.
Ai maganin faɗa. Is the best meter. Mutane ba sani ba. Na farko prepaid meter yana buƙatar energy management. Ka iya tattalin amfani da wutarka. Kamar yanzu waya ne a ofis kawai shikenan nan kana da 10,000 a ciki kawai sai ka kira sai ka bar ta a kunne.
Ka ta maybe ka kunna ta tana ta abin ka.
Kawai a ta kira a ta wannan. Eh, a ka tabbata ai shikenan da ya ƙare nawa ne kawai ka recharge. Dole ne ko yaron ka ne. Me yasa ba kake gama waya ka kashe? Dan me kake kashewa?
Ko kuma in yaro ya matsa ka bashi ka sa flight mode ka bashi.
Dan me kake ba ka bar shi ya daddanna mana ya ta kira? To haka ya kamata ya mai treating ɗin mu energy ɗin mu. Amma ba ma sani. Malam Anas, da rana in ka je gida, ƙwan da yake tun jiya wutar da ba a ɗauke ta ba, in dai ba a ɗauke ta ba har washe gari ka dawo tana nan.
Duk gwaluluwa
Kar ku manta akwai na'ura tana aunawa. Sannan kuma ingancin ku ne ga na'urar ku idan kuna yawan kashe wutar da ba shi da amfani da rana. Saboda ita ma na'urar ta huta. Ita ma rai gare ta.
Wallahi.
Akwai nauyi a lokacin da ka cire mata number of volts an kashe ƙwai kaman guda 100 at the same time. Haba kaman kai ne a ɗora ma ƙwai 100. A ɗora ma kawai ka ɗora ka ga dai ba wata kawai a ɗora maka a ce sauke. Ai akwai bambanci tsakanin ɗora hannu.
Akwai a ƙwarai.
To that is the issue.
To yanzu manaja, wai a kuna da ita wannan prepaid meter a ƙasa?
Yes.
Shi mai so yanzu da ya je ofis ɗin ku zai iya sayan ta.
Yauwa akwai mita mai kati, akwai program da ake kira MAP.
Map.
Meter Asset Provider.
Okay.
Wani Meter Asset Provider.
Meter? Okay.
Wani sabon tsari ne na raba na mita wanda tsakanin gwamnatin tarayya ta umarci distribution company ta ba su lokaci su yi ƙoƙari su ga cewa sun ba da mitoci ko kuma dai an dai sa wa mutane mitoci.
Na'am.
To wannan MAP mita ne ake siyarwa. Ana sai da mita mai layi ɗaya. Kamfanin da ke sai da mita Total Engineering yana nan a nan ofishinmu saboda mu samu transparency. Mu Kaduna Electric babu ma'aikacin Kaduna Electric ke karɓan kuɗi. Ba ma karɓan kuɗi. We only counsel you akan bashi.
Ga abin da za ka yi.
Then we now tell you akwai desk officer Hajiya Idayat. Kana zuwa ka ce mita mai kati za ta baka takarda bayan ta canceling. Ka tsallaka opposite ɗinmu Polaris Bank. Ka je ka biya mai layi ɗaya 48,026 naira. Mai layi uku 89,026 naira. In ka biyo, in kana da bill, that is kana da bill ɗinka, cikin sati 2 an sa maka. Amma inda muke so mu ba mutane haƙuri, dan akwai wanda suka biya ba a sa musu ba. Masu layi ɗaya, mita mai layi ɗaya ta yi ƙaranci.
Okay.
Amma yanzu an samu inganci. To za ga cewa da yawa, amma muna son mu san cewa duk wanda ya san ya biya kuɗin mitan shi mai layi ɗaya wata 3 da suka wuce, kuma ya san cewa account ɗin shi ya fito, to ya zo ofishin mu da Allah ya zo ya karɓi mitan shi ta yi ready.
Okay.
Wa'anda kuma suka biya kuɗin mita tun shekara ta 2015 su yi haƙuri under CAPMI, that is the first policy, CAPMI.
Na.
Su kuma su yi haƙuri, muna nan muna da mutane 120. Muna ƙoƙarin, muna nan muna, wato a lokacin sun biya mitar at the rate of 23,000 naira.
Na.
Yanzu kuma mitan is 48,000 naira. So an rasa, ana nan ana samu, ana son a samu very good.
To kaga maybe kamfani sai dai ya ɗauka.
Kun ga to abin da ya kawo tsaiko ga waɗanda suka biya tun lokacin kenan, dan tun kafin a doka Electric kenan.
Na fahimta.
Amma mita tana nan, sannan kuma duk wanda ya zo akwai mai layi uku, akwai mai layi ɗaya. Sannan kuma a guji bawa mutane kuɗi a hannu na siyan mita. Yauwa, saboda gudun me zai faru.
To yanzu kamin mu rufe wannan shirin, manaja, wane mataki kuke ɗauka na magance matsalar 'yan NEPA 2? Shi ban san me yasa ba tsarin ɗan NEPA ba ka taɓa raba aikin NEPA da ɗan NEPA 2. Ko mutane ma sun yi sakin jiki da 'yan NEPA 2 bisa gare ku.
To sun fara. To bari gaya maka. A na farko dai NEPA 2 a tsohon suna ne da aka samo tun lokacin NEPA. Mataimaki. NEPA 1 ni kenan. Me ai yauwa.
NEPA 2 mai taimaka ma wanda ba ma'aikacin ka ba.
To amma abin da mutane suka gane a lokacin da aka zo aka yi Kaduna Electric babu NEPA 2.
Okay.
To amma NEPA 2 suna zuwa ne kamar sojojin gona. Saboda ana amfani da su kamar su suka san al'umma su nuna. To su kuma wa'ansu daga cikin ma'aikatanmu, ka gane abin da ke nufi, sai suka sakan musu ragamar aikin.
Na gane.
Su wayansu kuma al'umman saboda sun fi arha. Me arha? Shi dai kawai shi ba ƙa'ida. Dan ne ba ƙa'ida NEPA 2. Only few suke bin ƙa'ida. Kuma masu bin ƙa'idan kwanan nan mun ibi mutum 30 a cikinsu wanda ba za mu kira suna ba, amma su sun sani.
Cikinsu.
Kuma muna nan muna kan ɗaukan masu gaskiya da riƙon amana. Amma duk wani da yake amfani da mu don ya ci wa kwastoman mu zarafi ko ya ci mishi kuɗi ko wani, to ba ma tare da shi. Sannan kuma NEPA 2 ɗin nan abu ɗaya ne yake bambance mu da su, ID card. Abin da mutane ba sa damuwa da shi shine in za ka yi mu'amala da ma'aikacin Kaduna Electric, abu na farko ka fara tambayan shi ne ID card.
To ai sun shiga jikin mutane ne. Wani ai tsaya ka ji yanzu.
To gudun irin haka ai shine the first thing.
Wani yanzu zaka ga sunan shi kawai in ka ce NEPA wane ya sani. He didn't mind wai ɗan NEPA 1 ne ko NEPA 2.
To kaga to ai kula ai hattara.
To kuma za to amma in ka je ofis ɗinku misali yanzu sai ka je ofis ɗinku na unguwa kuma kaga suna zama ofis ɗin naku 'yan NEPA 2 ɗin.
Wani lokacin su sun san cewa mun kore su. Ka gane abin da ke nufi? Wa'ansu cewa sun san cewa muna neman su.
Kuma ba ku da enough ma'aikatan nan. Dole sai an bi da 'yan NEPA 2.
Yes, the issue is that ai yanzu to dan ba mu da ma'aikata.
Magana ta gaskiya.
That does not mean cewa ka gane ai duk abin da mutum mai gaskiya. Ai duk me yake kawo wannan issue na gudan muke gudawa sunan NEPA 2 NEPA 2? Rashin gaskiyan da yafi gaskiyan yawa. Da yau da a ce mutanen na gaskiya, kowa na gaskiyan shi ne, ko ba gane ba, mun san kowa na da laifin shi. Kwastama wani lokacin kaga kwastama yana yawan mu'amala da NEPA 2, to NEPA 2 nan ya fi ɗaga mishi ƙafa ko kuma shi ya fi rufa mishi asiri wurin ganin cewa ya ƙaru da shi.
Wasu kuma suna yi kawai don shi suke gani ko da yaushe.
Suke gani kowane lokaci.
Yanzu ko matsala ta samu zaka je an kira wani don Allah je gyara min wutar gidana.
To yanzu mun faɗa sai sa muke ba da number wayan mu ko ina. Idan kana da matsala je ka ka nemo number wayan manaja. Kowane yanki guda 25 na gaya wa kowa.
To manaja ɗaya na yi aikin nan ba 'yan NEPA 2.
A'a, kai dai ka kira manaja, ka kai ƙararka ga wanda ya dace ya fara share maka hawaye. Kada ka da na sani. Kar ka ce mun wai dan kana neman efficiency gaggawa ba za ka sai kai boycotting ɗina sai ka kira wani. To idan garin neman ake, me ake cewa ne? Garin neman arha. Ko ba gane ba, garin neman sa me suke cewa, akwai karin magana da Hausa suke cewa. To duk idan ka je za ku gudu in abin da ke gudawa shi za ka dawo ka tara abin da ke gudan ma. What I'm trying to say is that if you have a complaint, ka je ofishin NEPA, ina manaja ko ina technical manager. Wannan biyun dole suna nan, ko kuma ina mai kula da yanki SR kenan. Ku samu number wayan shi.
Me ma'ana SR turanci?
That is sales representative.
Okay, state representative.
Ina yake? Mai kula, mai kawo maka bill kenan na department ɗina kenan.
Na gane.
Mai kula da wuta sa fuse muna kiran shi service center technical supervisor. Engineer kenan.
Yanzu a kowace santa ma'aikaci nawa a ƙaranci kuke da shi a Gusau?
Ya danganta da girman wuri.
Kamar ɗauki unguwar mu Damba.
Kamar ku nan muna da ma'aikata wajen guda bakwai.
Duk na NEPA.
NEPA guda bakwai.
Okay. Amma kaga ba kowa ya san su ba.
Da manaja, da SR.
Mu akwai wanda kawai su ne an ka sani.
Ko ba gane ba, da manaja kaga yanzu akwai let's say akwai Kazim, akwai Abba, akwai Mala.
Yanzu mun ƙaro muku ma Shehu ya zama ma'aikaci.
To wallahi ni duk wa'anga
Shi mun ba shi aiki yanzu, duk ma'aikata ina gaya maka suna nan.
To yanzu wa'anga da kake faɗi, shekarun da ni ban ma san su ba. So wai to masu kallon mu, anan zamu ja akala wannan shiri. Shirinmu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, tare da manaja, babban manaja na kamfanin wutar lantarki ɓangaren Kaduna, Alhaji Ahmad Mustapha Muhammad, inda muka share tsawon awa ɗaya muna tattaunawa akan rikita-rikitar sha'anin harkar wutar lantarki da kuma mu'amala tsakanin kamfanin da al'umma. A madadin shi bakon namu, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin, ka faɗakar, ka ilmantar da al'umma akan wasu muhimman abubuwan da suka keɓanci aikin ku, wanda ba da zuwan ka bana ni na mai gabatar da wannan shirin wallahi ban san da su ba.
To, alhamdulillah.
Ina godiya. Wannan abun yana da muhimmanci.
Gaskiya kuma ƙofa ta abu take idan kuka neme mu, insha Allah muna tare da ku.
No problem, insha Allah, lokaci zuwa lokaci.
Za mu ingantar da, za mu wayar da kai, za mu yi tiryan tiryan kamar yadda shirin yake.
Ba matsala in Allah ya Sunan wannan shiri. A madadin jami'in hulɗa da jama'a na ita wannan hukumar, shi ma yana nan tare da mu, da abokanan aiki na, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
Tiryan tiryan za a yi.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder.